Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na ajamantuwa ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mai jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe mu taimake ta ta kai gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke ainihin titin garin Gabas na ɗan uwa Sheikh Muhammad Ghali. Wato muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin abubuwan da za a tunatar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi, ya azurta mu da ladan kuma wannan aiki. A yau kuma da muka sani rana ce ta Asabar, wanda ta yi daidai da 6 ga watan Julai a shekara ta 2024 miladiya. Kamar da kuke ganin mu a wannan ainihin wato wuri mai albarka, za mu kasancewa sabon fuskoki ne a gare ku. Mun kasance wato ainihin wakilci ne ga ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Jigawa da suke karatu a ƙasar Saudiya a birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina kenan, wanda kamar yadda liman ya bayyana mana kan cewa waɗannan shirye-shirye da muke gudanarwa a duk shekara daura, muna yin su ne a duk faɗin jihar Jigawa a cikin masarautu guda biyar da muke da su, tun da kan Haɗeja, Gumel, Kazaure, Dutse da kuma Ringim. To a wannan shekara zagayen na Haɗeja ne, saboda mun kasance a cikin wannan gari tun ranar Asabar da ta wuce har zuwa yanzu. Za kuma mu kammala wannan daura da rufe ta a rana ta Talata da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne bayan karantarwa da muke na ɗalibai khas, kuma muna zagayawa a cikin garin da muka zo don tunatar da junanmu abin da zai amfane mu, wanda za mu samu tsira da samun rahmar Allah da rabauta a duniya da kuma lahira. Sannan kuma muna ainihin leƙawa zuwa wasu local government da suke kusa da mu, kamar su Birniwa, Kiri Kasamma, su Auyo, duk mun halasta. Kafin dai mu ƙarasa ainihin kammala daular tamu, za mu ƙulla wasu wuraren daban. Wannan shine ɗan ainihin gudunmawar da muke ƙoƙarin bayarwa ga al'umma. Idan muka kasance a kowace mai local government da lokacin daura za mu shiga mu ɗan tunatar da junanmu abinda zai amfane mu duniya da kuma ranar gobe kiyama. Sau ba tare ɓata lokaci ba, a kusa da ni akwai babban malaminmu kuma babban yayanmu, A jami'ar Islamiyya da take Madina, wanda yake mu kanmu da muka je wannan jami'a ba mu ma same shi a can ba, ba mu yi zamani ɗaya ma da shi ba. Yau zuwa na jami'a kusan shekara 22 kenan, amma zuwa na ba mu same shi ba, saboda babban yayanmu ne wanda ya karatunsa a tsangayar wato ainihin hadisi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, digirinsa na farko, ya dawo gida Najeriya ya yi digirinsa na biyu, ya kuma yi digirinsa na uku, wato digirin digirgir kenan. Sannan kuma a yanzu haka malami ne, lecturer ne a jami'a ta Bayero, yake karantarwa tsawon lokaci har zuwa yanzu yana ainihin ba da gudunmawa da kuma aiki a wannan jami'a da muka santa shahararriya. Saboda sunan malamin Dr. Shu'aib Muftar Duri, wanda yake shi ma ɗan asalin wannan jiha ce ta Jigawa, kuma ɗan cikin garin Ringim ne, amma yanzu haka yana aiki a Kano a wannan jami'a ta Bayero mai albarka. Saboda zan ba shi abin magana tunatar da mu abin da zai amfane mu. Muna fata za mu saurara, mu fahimci abin da zai kira mu zuwa gare shi, mu yi aiki da shi don samun tsira a rayuwar mu ta duniya da kuma ranar gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Minti nawa? Kamar kawai a dole a san, ya kamata a san lokaci, sai mutum ya san kamar da wanda bai خلاص إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu banan gabatarwa da ɗan uwa kuma babban malaminmu Dr. Nuhu ya a cikin lokacin hutunsu, wato ‘yan uwanmu ɗalibai da suke karatu a yanzu a birnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato Madina. Wato yana ɗaya daga cikin wani abu da nake so na yi tsokaci a kansa. Wato idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka baiwa, wannan baiwar ko ta dukiya ce, ko ta maƙami ce, ko ta ilimi ce, ko ma ta mece ce, to wannan abin da ‘yan uwan nan namu suke yi, to shine abin da ya kamace mu. Wato kada ka zama ɗan tsako samu ka ƙi dangi. Wato ba ina so in koɗa ‘yan uwana ba ne, domin idan na koɗa su kamar na koɗa kai, amma ku ɗauka ni ba na cikinsu, ina cikin, tunda zance kake na yanzu, kamar yadda ɗan uwa ya yi magana, shekarun da suka shuɗe rabonmu da wannan makaranta mai albarka. So da haka yanzu na dawo gida, ni ma na saje da ku, Ba na ɗaukan kaina yanzu a matsayin, wato in ana lissafin ɗaliban jami'ar musulunci na Madina sun zo, to kaga baƙi ne, to ba na ɗaukan kaina a cikinsu saboda ni ɗan gari ne. Hasali abin da ya kawo ni zuwa nai nima in kawo musu ziyara saboda in nuna musu jin daɗi da farin ciki na wannan aikin alkhairi da suke yaɗawa a cikin al'ummarmu. Babu wani abu da suke da shi wanda kuma mu muke ƙishirwarsa sama da wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu tagomashi da shi. Kuma sai suka zama mazaje gwaraza a daidai lokacin da kowane ɗan adam a ɗabi'arsa yake buƙatar ya miƙe ƙafa, ya sakata, ya wala, ya samu hutu. Hutu aka yi musu, wanda sun shekara rabonsu da gida, ba su ga iyayensu ba, ba su ga ‘yan uwansu ba, ba su ga dangi ba, ba su ga abokannan hulɗarsu ba. Amma tare da haka, kishi na ita wannan al'ummar tamu da ƙaunarsu da yaɗa alkhairi a tsakanin ‘yan uwansu musulmi, suka ga dole su kashe wasu kwanaki, wasu satuttuka a cikin kwanakin hutunsu, su zo su ilmantar da mu, su yaɗa alkhairin da suke ɗauke da shi. Kamar yadda gabatarwa ta zo, a wannan karo alkhairin sai ya ƙwaje a wannan gari, garin Haɗeja. Kuma albarkacin kaza kadangare yake sha ruwan kasko. Wato albarkacinsu, ni ma sai gashi na sami daraja da ɗaukaka da karramawa da girmamawa irin wacce mutanen Haɗeja suka yi musu. Shine ni ma aka ɗauke ni a matsayin baƙo, har aka girmama ni da kawo ni in gana da ‘yan uwana na wannan masallaci, kuma ake sa ran cewa ina da wani abu da zan faɗa irin wanda suke ɗauke da shi, wanda ‘yan uwana za su amfana da shi. To ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan kyakkyawan zato ni da aka yi min kuɗin goro da su, to Allah Ubangiji ya sa in zama inda zaton waɗannan ‘yan uwa nawa yake. Na ta tunani cewa to a kan me zan yi wa ‘yan uwana tsokaci a kansa. Muna tafe ina tunani, muka zo nan, ina ta tunani, har ina tunanin ce aka ko in tambayi Malam Dr. Nuhu in ce wace matsala ce ya kamata a yi tunatarwa a kanta, saboda kasancewar ya fi ni kusa da ‘yan uwa. To amma hakan ba ta samu ba, baki na bai buɗe ba. Kuma ga shi na tsinci kaina a wannan gurbi, sai na ga fusakun ‘yan uwa daban-daban, wasu na iya cewa yayyena ne, wasu tsarannina, wasu ƙannena, wasu ma ‘ya'yana ne. To sai nake ga la'alla bara in yi magana a kan wani abu wanda insha Allahu hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya yi kwaɗaitarwa a cikinsa. La'alla wannan sai ya zama an biya buƙatar yara ƙanana da matsakaita da masu shekaru da sauransu da sauransu. Wato hadisin da nake so na yi matashiya da shi, hadisi ne da da yawa waɗanda muke nan, manyanmu da yaranmu, Ba baƙonmu ba ne. Kuma yana da kyau sa'i da lokaci irin waɗannan maganganu, gwalagwalan maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu rinka tunatar da juna a kansu, domin shi ne amfaninsu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, manya-manyan almajiransa, wato sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun kasa kunne sun ji, su kuma sun naƙalto mana, sun gaya wa almajiransu, almajiransu sun gaya wa almajiransu, aka kiyaye wannan maganar yadda take domin amfanin 'yan baya. Gashi mu da muka zo ƙarni 14 da suka wuce, muka zo 'yan wannan ƙarni na 15, gashi mun zo muna cin gajiyar wannan abin arziki da waɗancan iyayen namu na addini suka yi mana. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Imamin Bukhari da al'imamu Muslim suna da wasu kundi da suka tattara maganganu da ayyuka da wato body language. An kalli yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kalli abubuwa, ya ƙaunace su ko ya ƙyamace su. Waɗannan abubuwan suka bi suka tattara a cikin wannan littattafan nasu, waɗanda suka zama manya-manyan kundi na addinin Musulunci. A cikin wannan kundin nasu sun kawo wani hadisi. In hadisi ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin Muslim, to abinda wannan yake nufi, wannan hadisi babu tantama akan cewa daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito, ba sai an zauna ana je ka ka dawo ba. Ina fatan an gane. To suka ce da sanadinsu tiryan tiryan, malam ya gaya min, shi ma malaminsa ya gaya masa, har zuwa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. Sayyidina Abu Huraira ya ce ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akwai wasu mutane guda bakwai, shine ma'anar sab'atun, wasu mutane guda bakwai. Kai za ka iya shiga cikin mutum bakwai ɗin, ni ma zan iya shiga. Da aka ce mutum bakwai, ba ana nufin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai sun ƙare ba. A'a, ɗaya sifa ce. In ka sifanti da wannan sifar, to ka zama ɗaya daga cikin bakwai. In na sifanta da ɗaya daga cikin wannan sifofin guda bakwai, to ni ma na zama ɗaya daga cikin mutum bakwai. To sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce su wannan mutum bakwai, wato VIP, kowanne a cikinsu VIP. An san me ake nufi da VIP? A yaren mu na zamani, idan ka ji an ce mutum VIP ne, shine very important person, mutum mai matuƙar muhimmanci, shine wanda za ka ga ana masa jiniya. An gane? A nan mu duniya, yaren mu na duniya, in ka ji an ce mutum VIP ne, shine wanda ake masa ne jiniya in motarsa ta zo za ta wuce, jami'an tsaro gaba, jami'an tsaro baya, saboda a nuna maka irin matsayin da yake da shi, ba a son wani abu ya same shi na damuwa. Idan zuwa yayi gurin da ake cunkoso, to shi wannan cunkoson ba zai shafe shi ba, sai an sama masa hanya ya wuce.
Sannan idan ana gurin taro, duk ranar da ake yi, to in kana cikin VIPs, to za a ga cewa ku sai an yi muku rumfar ku daban. Kuma wannan rumfar Allah sai an kawo na'urori masu fifita mutane, wato fanka, an girka saboda kada a bar su bayan ba sa cikin rana, ko kuma ba a son yanayin zafi na uzura musu. Shi ne mu a rayuwarmu za ka ji an ce irin su mai martaba sarki ko mai girma gwamna ko honorable ko sanata da makamantansu. Waɗannan duk in aka zancen su a mataki na duniya, waɗannan kowanne a cikinsu very important person. Inda zai je airport zai hau jirgi, to ba hanyar da sauran mutane suke bi ba ita yake bi ba. Akwai guri da aka ware musu. Shi kayansa da ake zama ana ta kwakule-kwakule a buɗe jakarsa, iya wuce wannan. Sannan ku da kuke zuwa jirgi ku zauna kuna jiran jirgi zai tashi ba zai tashi ba, duk su ba su da wannan damuwa. Sai duk kun gama zama a cikin jirgi, za a gaya masa ce ranka daɗe, to fa komai ya kammalu, kai ake jira. Sannan sai ya zo ya hau jirgi. Da ya hau jirgi kuma sai shi matuƙin jirgi sai ya muku bayani cewa akwai wane a cikin jirgin, a muku shela cewa akwai wani babban mutum da yake tare da mu, da shi za mu tashi. To wannan a duniyance duk wanda aka ce very important person ne, kai ka san ƙarshen jin daɗi, ƙarshen girmamawa, ƙarshen kulawa ya gama samun. Haka ne ko ba haka ba ne? To a nan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu a ranar lahira akwai wasu mutum bakwai. Su kuma in an je lahira to su ne VIPs ɗin, su ne waɗannan wanda suke samun kulawar, su ne waɗannan wanda ake sa su a cikin rumfa ta musamman, duk wahala da rana da zafi da sauran mutane za su fuskanta a wannan ranar, to su ba sa ciki. Duk idan kada, saboda ma'aiki sallallahu alaihi ya ce yawma la dhilla illa dhillu, to ranar kiyama ke zance. Dukan mu mun sani, da musulminmu da wanda ba musulmi ba, kowa ka tambaya ana mutuwa zai ce da kai ana mutuwa. Kowa ya akwai wanda zai dawwama zai ce da kai a'a, babu wanda zai dawwama. Komi ƙarfin kafircin mutum, in ka same shi zai haƙura cewa lalle ba yadda za a yi ka zo ka ce ba za ka, duk gardama ka sai an kai ka, sai ka tafi. Sai dai a ce ko ka yi tsawon rai ko ka yi gajarta, sai wanda duk daban, amma dai ana nan ana nan rayuwar za ta ƙare. A inda ake samun bambanci tsakanin mumini da wanda ba mumini ba shine in an mutum me zai faru, ana ake samun bambanci. To muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sanya mu daga cikin wanda muka miƙa wuya ga saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa wannan rayuwar bayan ta ƙare akwai wata rayuwar a bayan, kuma wannan abin bai taɓa ɗaukewa daga idanunmu ba. Kullum muka tashi to mun san cewa wannan rayuwar da muke yi rayuwa ce ta wucin gadi, transit. Kaman ka zo ne kana tafe za ka wani gari, ka tsaya a tasha kafin mota ta cika ku tashi. Zaman da muke a duniya bai wuce wannan ba.
Duk yawan zaman wannan ba wani yawa ne mai yawa ba. Mu daina ruɗar kanmu. Ya kamata hankalinmu ya koma, ya koma. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana ba da misali na kwatankwacin duniya idan ka kwatanta ta da kiyama. Wannan duniyar ta ina ga musarhad ko? Eh, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ga baki ɗayanta kakaf ɗinta fa, ba zance ake na shekarun ka konawa ba, ana zancen daga lokacin da agogon ya fara motsawa, shine daga lokacin halittar kakanmu Annabi Adam alaihi salam zuwa ɗan autan duniya, wanda shine ƙarshen barin duniya, kakaf ɗinta, kwatankwacinta, menene yawanta? Sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ka ɗauki ɗan yatsanka ne ka sanya shi a cikin teku. An san teku ko? Ba irin ruwa da yake wucewa ta nan bayan gari ba, wannan ya ake kiransa, ai bai fi cokali ba in ya kai. Eh? Ko ma'ana ana maka zancen kogi wanda iya ganinka in mutum ya shiga shi ne zai wata da watanni bai je inda yake so ya je ba a ciki, shi ake kira teku. To ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar mutum ne ya sa ɗan yatsansa a cikin ruwan teku sai ya fito da shi. To abin da ya fito da shi na abin da hannunsa ya riƙe na ruwa, nawa ya rage a cikin tekun wannan? Eh? To abin da ya ragu a hannunsa shine duniya, shine kwatankwacin duniya. Wanda kuma ruwan ɗan yatsansa ya baro a cikin tekun ita ce lahira. Hankalin ya dan hango? Eh? An gane abin da yake jiran mu. Saboda haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana firgitar da mu ko yana kwaɗaitar da mu akan lahira, in an ce ‘yan aljanna za su shige ta khalidina fiha abada, ko an ce ‘yan wuta za su shiga wuta khalidina fiha abada, to idan ka kasa hango yaya abadar take, to ka zo kai kwatancen da wannan, ka lissafo shekara nawa aka yi daga lokacin Annabi Adam zuwa yanzu, zuwa ƙarshe, tunda baka san abin da zai zo baya ba. Idan ka ɗauka shi ne kwatankwacin wannan isar ruwan da ka ɗauko a ɗan yatsanka, to sai ka kwatanta cewa to abin da ka bari a teku sau wannan shi ita ce lahira. Kaga abin da yawa. To saboda haka shi yasa duk lokacin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitar da mu akan wani abu na lahira, ya kamata mu ɗauke shi da muhimmanci. A nan an ce da mutum VIP, yana jin daɗi, yana kumbura, yana ƙwambo, ana kiyaye ka, ana ihu, ana ɗaga hannu. To sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya baka garanti, garanti cewa a lahira akwai VIP, kuma za ka iya zama ɗaya daga cikinsu. Ya kamata mu sakaci. Yanzu ko a nan duniya duk wanda kaga bai zama VIP ba, dama ce bai samu. In kana da dama sai inda ƙarfinka ya ƙare. To can ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana guda bakwai, ba iya bakwai ba ne, amma wannan hadisin ya kawo mana guda bakwai. Na ɗaya shine al-imamul adil, shugaba Mai adalci. Wannan shugaban babba ne ko ƙarami, ƙasa yake shugabanci ko jiha ko ƙaramar hukuma ko ma'aikata ko makaranta, komi ƙanƙantar girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa na nauyi na shugabanci, to idan a wannan shugabancin nasa ya hana kansa son zuciya, ya zama mai adalci, ya zama baya hannu ya san na gida, ya zama yana ma'amalantar mutane bisa tsoron Allah, ya ba wa mai hakki hakkinsa, ya girmama babba, ya ji ƙan ƙarami, ya ji tausayin mai rauni, kuma duk ƙarfinka to kuma ba za ka cika masa fuska ba sai ya gaya maka gaskiya. Wannan shine shugaba mai adalci. Saboda haka duk wani a cikinmu nan zai iya tsintar kansa cewa Allah ya ɗora masa wani nauyi. Ka zama headmaster, ka zama principal, ka zama director da makamantansu. To ka yi fafutuka iyayenka, in ka yi adalci, ka yi abin da ya dace, ka yi abin bisa gaskiya, to ka faɗa cikin wannan mutum bakwan da za su zama VIP. Malam Nawawi ya ce abin da yake ƙarfafar cewa shugaba mai adalci ya game waɗannan ajujuwan da babba da ƙarami da mai shugabancin ƙasa da mai shugabancin ma'aikata duk sun shigo. Ya ce hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa al-muqsituna inda Allah ala manabira min nurin an yaminir Rahman, cewa masu adalci a gurin Allah ranar kiyama to za a ɗora su ne a kan mimbari, mimbarin kuma mai ƙyale-ƙyale, min nurin, wato haske, kowa na ganin su, ko daga ina kake to kana hango su, ba sai an yi turmutsutsu za a gane waye wancan ba. An yaminin Rahman, wato da aka tashi sai aka nuna cewa matsayinsu ya kai bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kusanto da su, to su ‘yan hannun dama ne. Duk wanda aka yi misali aka ce a hannun dama yake, to kai ka san matsayinsa na daban ne. Saboda haka kada mu raina nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora a wuyayenmu, mai sakaci da shi, wannan ta iya zama ita ce ƙofar da za mu tsinci kanmu a wannan matsayi ranar gobe kiyama. Wannan shi ne na ɗaya. Na biyu, wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Yaro da ya taso ya zama matashi, tun da ya taso to ya taso ne ina za ka makaranta, daga ina kake makaranta, daga ina kake masallaci, ina za ka masallaci. Wato yaron da ibada da neman kusanci da Allah ya zama ya kama zuciyarsa tun daga ƙuruciyarsa har Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ƙasa. To wannan shi ma kada ya sakaci da wannan ƙofar da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe masa. Idan Allah ya baka son zuwa masallaci, Allah ya baka baka da ƙiwa in babarka ta aike ka kana rawar jiki.
Kai sauri ka je ka dawo. Idan babanka ya aike ka, baka jan ƙafa, baka ƙiwa, baka yin an kufurci, to ita ma ibada ce, domin yi wa iyaye ladabi da biyayya da bin maganganunsu, to alama ne na nagarta. To idan Allah ya taso da yaro a irin wannan tafarkin ya miƙe bai kauce ba, to shi ma ranar tashin kiyama yana cikin waɗanda za su shiga wannan inuwar, wannan rumfar, kuma ranar babu wata rumfa sai ita, babu wata inuwa sai ita, kowa a cikin rana yake, babu rana mai firgici irin ta, babu rana mai zafi da tashin hankali irin wannan ranar. To kai wannan ranar baka cikin wannan firgicin, kana cikin AC, kana cikin kwanciyar hankali. Saboda haka idan Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ka akan wannan, to ko me yake yi, to kai baka son wannan abin ya ƙwace maka. Kowane abu ne ya zo, amma za ka ga yanzu abin takaici, matasanmu yana halartar wani darasi mai muhimmanci, yana son darasin ba baya so, amma ranar da ta zo za a yi darasin, za mu je sai ce a yau akwai El Clasico. El Clasico ta girma wannan laccar shi a gurinsa, akwai damuwa. Kaga kamata ya zama shi masallacin shi ne El Clasico ɗin. Wannan darasin da ake gabatarwa a masallaci ya kamata ya zama in shi ne yake gabanka, shi ne abin da za ka ajiye kowace buƙata don shi, ba ka ajiye shi ka tafi wata buƙatar da bata kai shi. To idan kana son zuciyarka ta zama ka fada cikin wanda yake qalbuhu mu'allaqun bil masajid, to sai ya zama sabgar da take masallaci na sallah da darussa.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albish a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Ya zo a wurare i'tadala jaw, hal i'tadala jaw, jaw qad i'tadala.
Da ibada har da tauhid da mu'amala da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala da niyyar inganta tarbiyoyin islamiyya.
Zamar wa kaina ka adali, kai ya aiki na hankali, don hana gane akili ga ayyuka na saukun jiya.
Al-manfush yana nufin al-mufarraq, wato wanda aka rarraba.
kai mai nai
Idan mutum yana son ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya mai da hankali wajen sanin sunayen wannan da kuma sanin ma'anonin wannan sunayen.
Malami ya yi wa'azi, ɗau gaskiya ta sai.
Yadkhuluna, suna shiga, fi dinillahi, cikin addinin Allah.
Halinsa ko ra'ayi nasa ya fi dai. Ita gaskiya gaskiya ce, ko a hannun wa take dai. Mu bi Allah mu samu tsira duniyar ba.
Wo-din ra no a kande iri se mas'ala jina kaŋ go baabu jina ra, a ne iri se hananyaŋ wane
Kan karamci kiwo ne aka ba ma a zuci, ‘'ya'yayenmu mu zam kulawa.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.